Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani hari a Sudan ya kashe sojojin Bangladesh shidda a sansanin Majalisar Ɗinkin Duniya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Rundunar sojin Bangladesh ta ce akalla sojojin ta shida ne aka kashe tare da jakkata wasu takwas masu aikin wanzar da zaman lafiya ta hanyar amfani da jiragen marasa tuƙi a Sudan a ƙarshen makon jiya, kuma an kaddamar da harin ne a sansanin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yankin Aboy, wurin da ke fama da gumurzu tsakanin Sudan da Sudan ta Kudu. Bangladesh tana daga cikin manyan masu ba da gudummawa a ɓangaren wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda aka jibge dakarunta a gurare masu matuƙar haɗari. Harin wadda 'yan tawayen RSF suka kai da jirgin mara tuƙi a sansanin sojin Kadugli da ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki wanzar da zaman lafiya a Abyei. Kuma sojin na yin duk mai yiwuwa don tabbatar da kulawa da masu jinya tare da kai ɗauki ga mabukata. Tuni sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi Allah wadai da wannan shiri a shafinsa na X tare da mika saƙon taziya ga iyalai da itila'in ya shafa tare da fatan Allah ya baiwa masu jinyar sauƙi. Ya kuma kara da cewa irin wannan hari da aka kai musu aikin wanzar da zaman lafiya bai cancanta ba. Tun a shekarar 2011 ne Sudan da Sudan ta Kudu suka raba gari bayan wani yaƙin basasa kuma suka kasa cimma masaya, lamarin da ya ci gaba da lakume rayukan al'umma na ƙasashen biyu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.